Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 58. Kallon da Ama yake mata ne yasa ta dafe kanta alamar kamar yana mata ciwo. Ina fura ce ta ce, "Kin gaji ko?" Amira ta kiɗa kanta tana ɗan cije lips ɗinta. Ina fura ta ce, "Gashi har yanzu mahaifan naki ba su dawo ba. Na san baban Ahmad da zance yanzu haka hira suka tsaya yi a wani wajen." Dan murmushi Mira ta ce, "Ba komai, bari na jira su." Ina fure ta ce, "Haba 'yar nan, tashi na raka ki makwancin ki, kin ji?" Miƙewa Ahmad ya da sauri yana faɗin, "Ai ina ba sai kin wahalar da kanki ba, bari Asma'u ta ɗauko mata hijab sai mu wuce ko?" Ikon Allah, ina ta furta hakan tana kama haɓa kafin ta ci gaba da faɗin, "Jika ta fa a nan za ta kwana, na faɗa maka hakan tun ɗazu." Kallon inna cikin sigar roƙo ya ce, "Dan Allah ki bari mu je tare mana, kina gafa har yanzu ta kasa sakewa da mu, sai ka ce ba 'yan uwanta ba." Inna ta ce, "To ai daga zuwanta ba za ka ga hakan ba, ka bari goben nan insha Allahu can wajen ku za ta wuni." Asma'u ce ta yi saurin tsoma bakinta da faɗin, "Haka ne inna, da gani kam wallahi duk ta gaji." Ita dai Mira kanta ne a ƙasa tana sauraron ikon Allah. Kwafa Ahmad ya yi ba dan ya so ba, murya can cike ce, "Shikenan." Ya faɗa hakan yana matsawa gefe haɗi da rungume hannayensa. Sai a lokacin Mira ta dube shi, duk da yana fushi bai hana shi sakar mata murmushi ba. Dan yaƙe ta masa a hankali ta ce, "Good night." "Night," shi ma ya furta hakan a hankali. Tare da Asma'u suka wuce ɗakin Inna Fure. Kan lallausan gadonta ta zauna. Asma'u ta dube ta da murmushi tare da cewa, "Yaya na cika takura ki ko?" Mira ta girgiza kanta da murmushi ta ce, "Me abin takura kuma?" Asma'u ta ce, "Yana da son mutane sosai, especially ma danginsa. Kin san ba a nan ya taso tare da mu ba, shi yasa ya san bai san da labarin ki ba. Da yake kin san yadda abubuwan suka faru a baya, ni ma dai ina karama nake jin labarin naki, daga baya kuma yayi ƙasa." Kwalla ce ta ciko wa Mira ido saboda tuno muguntar da Momi te mata. A hankali ta sa gefen gyalenta ta goge wanda ta gangaro ta ce, "Rayuwa kenan." Cikin rashin fahimta Asma'u ta ce, "Kamar ya kenan?" Girgiza kai Mira ɗin ta tana murmushi ta ce, "No, ba komai, bari na kwanta, I need rest." "Ok, sai da safe to," Asma'u ta furta hakan tana tashi tsaye. "Allah ya nuna mamu da alkhairi," Mira ta bata amsa ita ma. Ja mata ƙofa Asma'u ta yayin da Mira ta sake shigewa cikin gadonta ta kwanta ta lumshe idanunta sosai. Ta yi lamo kamar mai bacci. Rayuwarta tana ta baya take tunowa daga lokacin da aka raba ta da daddy ɗinta har lokacin da kaddara ta haɗa ta da Umar. Gabanta ne ya faɗi da sunan sai faɗo a cikin tunaninta. Ba komai ke ɗaga mata hankali ba sai aurensa da ke kanta. Ya kamata a ce ta karɓi takardarta ne, to amma ta yaya? Mutumin da bai san inda ta ma tafi ba. Da irin waɗannan tunanin bacci ɓarawo ya sace ta. Da yake Alhaji Abdullahi ya ƙawata gidansa da gine-gine da kuma ɓangarori da dama, sai ya kasance inda aka sauƙi Umar kamar wani ɓangare ne daban da ke cikin ɓangarorin gidan. Safna tana gaba suna bin ta a baya har ta kai su part ɗin da aka buɗe masu. Har ta kai su part ɗin da aka buɗe Dr. Umar. Bayan ya buɗe falon ne ta juyo tana kallon Umar ɗin da ke ta ɓata rai ta ce, "Ya Amir." Kallon ta ya ce, "Yes, sister." Dan murmushi Safna ɗin ta ce, "Ga inda za ku don shiga nan, ni zan koma." Ta ƙare magana tana kallon Sadiq da ke kallon ta. Ɗage masa gira ta ce, "Ya Sadiq." Murmushi ya ce, "Godiya muke yi, kanwar mu." Dan murmushi ta ce, "Welcome." Tana gama faɗin haka ta juya ita ma. Shiga falon suka yi. Dr. Umar ɗin na zuwa inda aka ƙawata da kujeru suke ya jefar da jikar wajen hannunsa. Juyawa Sadiq da sauri don ya tsaya kallon yadda aka ƙawata falon ne. Ya ji Umar yana faɗin, "Seriously, da an bar ni a daren nan yau ɗin nan zan tafi. Zan nufi Adama kamar nan da Wudil ne ni nake kallonta." Ya faɗi hakan kamar ya kurma ihu don haushi. Gabaki ɗaya an katse masa hanzarinsa. Sauke tasa jakar Sadiq kafin ya taka har gaban kujerar da ke facing ɗin Umar ɗin ya zauna. Ya ɗora ɗaya kan ɗaya haɗi da sa tagumi kamar ya ga sabon halitta.
Hannayen Umar ɗin na cikin lallausan gashinsa yana hargitsa su, faɗi yake yi, "Da a ce ina da fiffike, tabbas da na tashi sama yanzu nan." Dariya mai sauti Sadiq ɗaya fashe da ita har yana riƙe ciki. Cikin mamaki Umar ɗin ya bi shi da kallo ya ce, "Are you okay, Sadiq?" Sadiq na ci gaba da dariyar tasa, yatsa hannunsa na pointing ɗin Umar ɗin ya ce, "Seriously, kai ka dace da wannan tambayar." Nuna kansa Umar ɗin ya ce, "Why me?" Sadiq na ɗan daidaita natsuwarsa ya ce, "Saboda tsabar gigi cewa akan Amira faɗi kake yi da ma kana da fiffike. Wai Umar, me yarinyar nan ta maka ne? Duk ka baka susuce lokaci guda." Cije lips ɗinsa Umar ɗin ya dan ya fahimci Sadiq iskanci yake son masa. Ɗan hararsa ya ce, "You never understand." "Oh really?" Sadiq ya furta hakan yana yar dariyarsa. Shiru Umar ya masa, bai ce komai ba. Sadiq ya ci gaba da faɗin, "Ko da yake, let me ask you one question. Wai a jiyan nan da Salma ka angwance ne ko kuwa innocent Mira aka farmawa?" Kallon sa Umar ɗin ya a razane, haka yasa Sadiq ya sake fashewa da wata muguwar dariya. Haɗa ransa ya cikin son basarwa da borin kunya Umar ɗin ya ce, "Kamar yana farmata sai ka ce yaƙi." Sadiq ya ce, "To kai a yanda kake tsohon tuzurun nan ka samu yanda kake so, ai sai ta Allah. Ba na son iskanci fa Sadiq, idan ta zurancin nema kai yanzu me kake ciki? Ai gwara dai ni." Sadiq ya ce, "Da ka samu lafiya jiya ba? Bayan haka ai ni da kai duk kanwar jace." Ƙoƙarin kai masa duka abokai Sadiq ɗin ya goce yana barin wajen, sai dariya yake. Daidai lokacin kuwa aka kira sallar magariba. Sauke ajiyar zuciya Umar ɗin ya kila idan sun je sallar Sadiq ya sarara masa haka nan. Ko da suka zo bacci ma Sadiq ya ki sarara wa Umar ɗin, sai tsokanar shi yake yi gabaki ɗaya ya biya takura masa. Hakan ya sa Umar ɗin ya bar masa a ɗakin ya koma wani dan yana buƙatar ya samu space. Kwanciya ya lumshe ido, take yar baby ɗin nashi ta bayyana. Tunanin farkon haɗuwarsu yake lokacin da ta sharara masa mari. Dafa kumatunsa ya a maimakon da yake jin haushi da takaici, yanzu kuwa shafo kumatun yayi ya kai wa hannun nasa sumbata, yana jin aransa kamar yanzu ta mare shi yayi kissing ɗan hannun. Cije lips ɗinsa yayi sosai lokacin da ya ƙara tuna haɗuwarsu ta biyu a ruwa. Gaskiya baya manta lokacin domin ya wahala a wannan rana. To wai me ya sanya ma tun wuri bai tsaida hankalin akan Mira ba? Ko da ba su yi aure ba. Tsautsayi da neman taimakonta suka zube cikin ruwan suna gangarawa a ƙasa, kowa a bisa ƙirjinsa. Gangara a ƙasa a bisa ƙirjin kowa ya isa ya tabbatar masa da cikakkiyar mace yake tare da hotonta, ba hotiho ba. Amma saboda taurin rai irin nasa sam ya mance da wannan nunannun kayan da alatun, har sai da aski ya zo gaban goshi ya farga. Juye cikin takaicin kansa yana fatan gari ya waye ya nufi Adamawa. Washe garin ranar kuwa Mira na gama breakfast Dad ya shigo gidan gaishe shi. Gaishe shi ta yi da murmushinta. Daddy ya ce, "Jiya kafin na dawo har kin kwanta." Inna ce ta shigo falon tana faɗin, "Ai da alama ta gaji jiyan nan." Daddy ya ce, "Kwarai kuwa, ai zaman ne ba sauƙi." Inna Fure na dariya ta ce, "To da tafiyar mota ta yi fa?" Shi ma Dad dariya ya ce, "Gaskiya kuwa da abin sai ya fi haka." Ita dai Mira murmushi kawai take masa. Ta can ta ji Daddy din nata yana cewa, "Mira, ya matsayin auren naki yake? Don jiya baki bani wani kwakwaran amsa ba." Dam ƙirjin Mira ya buga da ƙarfi. Inna Fure ta ce, "Aurenta aka yi?" Daddy ya girgiza kansa ya ce, "A lokacin tunanina an ɗauke ki akan Mira tana cikin karatunta, baiwar Allah. Nan wallahi na aurar da ita, auren ma irin na marasa gata. Don ko shi yaron ce masa na yi kada ya mata kaya ko kala ɗaya, idan ta je ta samu a can." Cike da masifa Inna Fure ta ce, "Haba Ibrahim, wani irin aure ne babu lefe? Gaskiya ban ji daɗi ba wallahi, ka wulaƙanta min jinin yar Aminatu." Shiru Dad ɗin ya ganin kamar Inna Fure ta ɗauki zafi, a hankali ce, "Ki yi haƙuri Inna, shi ya sanya na ce a lokacin bana cikin hayyacina, an ɗauke mini tunanina a kanta." Kwafa Inna Fure ɗin ta yi ta ce, "Ke Amira, da kuka yi auren ya miki lefen?" Mira da hawaye suka fara tarar mata, ta yi ƙasa da kanta tana ƙoƙarin maida su. "Magana zaki mini ba shiru ba." Inna Fure ta sake furta hakan. Jikin Mira na bari, ta girgiza kanta a hankali. La haula wala quwwata la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Inna Fure ta ja salatinta ta dire ranta a mugun ɓace ce, "Ke kuwa wani irin ɗan iskan yaro ne ya aure ki wanda bai san darajar mace ba?" Kasa ɗagowa Mira ta yi, jikinta kuwa na ci gaba da rawa. Shi kansa Dad ransa ne ya ɓaci akan abin da Umar ɗin ya yi, sai yanzu ya tuna tun ranar auren ɗaurin auren ma bai ƙara ganin fuskarsa ba. Inna Fure ce ta ce, "Ke gaya min gaskiya, ke kika ce kina son sa ya taimaka ya aure ki ko kuwa wulakanci ne kurum irin na maza ya ga bulus?" Jan zuciya Mira ɗin ta fara yi saboda kukan da take yi ta dannewa ya ci ƙarfinta. Takaici ko ya kama Inna Fure kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta gaban ɗan banzan yaron nan da ya wulaƙanta mata jika. Ganin kamar Miran bata da niyyar amsa duk tambayar da aka yi mata ne ta yanke maganganun nata da faɗin, "To da ya gama cin moriyar gangar, dan bantan uban saki nawa ya maki?" Fashewa da kuka Mira ta tana ƙoƙarin tashi, hakan yasa suka bi ta da kallo. Har cikin ransa Dad yake jin kukan nata, yana ganin kamar duk wannan laifin ma nasa ne da bai wofintar da ita ba a lokacin da ta fi buƙatarsa, tabbas da babu wanda ya isa ya mata hakan, kuma da hakan bata kasance ba. Tana miƙewa kuwa ta yi hanyar ɗakinta da saurinta, still bata daina kukan nata ba. Sauke ajiyar zuciya Inna Fure ta tana duban Dad da ya shiga damuwa. Ta ce da alama sakin wulakanci ya mata shi ya sanya ta kasa furta komai. Cikin sanyin jiki da ta ce, "Ni ma abin da nake tunani kenan. Tun jiya na so jin ta bakinta, da yake a firgice ta zo mini, sai ma kin ganta duk ta lalace wallahi." Wani kululun takaici ne ya sake kama Inna Fure, ta ce, "Ina namban mara mutuncin nan yake? Na kira yanzu nan na tabbatar masa da cewa Mira da gatanta." Girgiza kai Dad ya ce, "Banda ita, banda ita." Ƙofa Inna Fure ɗin ta yi ba haka ta so ba, amma a fili ta ce matuƙar ba ta da haƙƙi a kansa sai Allah ya saka mata. Da ta ce, "Gaskiya ne." Tashi yayi ya bar gidan, ita kuma Inna Fure ta nufi wajen Mira ɗin. Tun da asubar fa Dr. Umar ɗin ya jawo jakarsa zuwa falo, abin ya so ya ba Sadiq dariya, amma ganin yadda ya haɗe giran sama da ta ƙasa ya sa ya hakan ne don kada ya sake tsokanar shi. Shigewa ɗaki kawai ya abinsa ya kamo ya koma gado ya kwanta. Dr. Umar ko na gama fito da jakarsa ya koma ɗakin ya ɗauko wayarsa da agogonsa, yana jawo ƙofar ya fito falo. Ƙoƙarinsa agogonsa yake yi yana ganin lokaci 5:40 a.m. Aƙalla su tafi da wuri yadda zai samu ya yi tozali da sanyin idaniyarsa. Sai yanzu ya fahimci ya yi sabo da Mira, wanda a da bai san da hakan ba. Ya saba kullum dai akalla zai haɗu da ita, ko da kuwa magana mai daɗi bata haɗa su ba. Sai yanzu ya fahimci kallon kallon da suke yi yana ƙara masa ƙwarin ido ne, saɓanin yanzu da yake jin kamar idan ba a jikinsa yake ba. Burinsa kawai ya samu tozali, amma tozalin idon Mira. Bayan ya gama shirinsa ne bai ɗan kishin gida, don a tunaninsa Sadiq shiryawa yake yi na wanka. Don haka don kuwa shi tun kafin ya je masallaci ya wankansa, especially daren jiya da ya daɗe yana tunanin Mira, sai bacci ɓarawo ya sace shakan ya jawo ya yi mafarkinta. A cikin dreaming ɗin nasa ne ya yi feshin madararsa, shi yasa yana tashi ya haɗe wankansa. Limshe ido da yake ba isasshen bacci ya samu jiyan ba, sai kuwa ya sake yin awon gaba da shi. Wai a hakan jira yake yi. Da ƙyar dai Inna Fure ta samu ta shawo kan Mira ɗin, ta daina kuka, har bacci ma ya ɗauke ta. Tana ta jan zuciyarta tamkar ƙaramar yarinya. Wajajen ƙarfe 10 kuwa sai ga Ahmad ya yi sallama a gidan. Inna Fure ce kaɗai a falon tana tunanin Mira, duk tausayin yarinya take yi a gidan ubanta bata samu hutu ba. Gashi a gidan mijin ma babu sauƙi. Oh Allah dai ya sanyaya mata. Sallamar Ahmad ɗin ce ta katse mata tunaninta, da fara'arta ta amsa sallamar ta sa tasa. Ƙarasowa ya zauna yana ɗiban gaisuwa. Amsawa ce tana tambayar mutanen gida, tana tambayar sa mutanen gida. Ya ce, "Ai tun jiya suke tambayar 'yarsu Amira. Na ce ke ce nan kika hana ta, da tuni tare muka je." Dan murmushi Inna sai ta ce, "Ai yau insha Allah za ta zo, yanzu ma so nake yi ana azahar mu fara zaga dangi na kusa. Ka san mahaifinta ma yana son kai ta can Gombe wajen 'yan uwansa." Ahmad ne ya ce, "Dama ba ɗan Kano ba ne?" Inna Fura ta ce, "To kusan dai ɗan Kanan za a ce, tunda a can aka haife shi, sai dai iyayensa shi kaɗai suka haifa, su kuma usulin su 'yan asalin su 'yan Gombe ne, kasuwanci ya mai da su Kano.
To ka san zumunci idan ba an yi da gaske ba, da zarar an ce baran wanda ake ganin girmansa, sai kaga abu ya ja baya. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike maku fatan alkhairi.